Nan mutumin da wasu mutane suka zo suka dame shi, kamar za ka ga malami yana zaune yana harkar makaranta, wasu mutane sun zo sun kafa mashi majalisa a bakin ƙofar gida ko bakin ƙofar ɗakin shi ko bakin ko kan layin unguwarsu, wanda duk wanda zai wuce za a ce gashi can gurin malam zai wuce da sauransu. A ga duk wanda zai shiga ya fita gurinka. To shikenan, ana samun allon sakaina. Idan aka samu allon sakaina, za a rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya. Idan aka rubuta wannan hatimi mai albarka ƙafa ɗaya, tsakiya ana sa annasu annasu, sunan kowane jama'a. In kuma wasu mutane ne wanda kaga sun dame ka, ana sa sunayensu. Idan aka sa sunayen nan nasu, ana samun wani ruwa yana nan da ake ce mishi ruwan jaraba, sai a wanke wannan rubutun da shi. In ba a same shi ba, ana samun ma'ukal. Idan ba a samu ma'ukal ba, ana samun ma'ul mursalin. To da su ake wanke wannan rubutun. Idan aka wanke, ana samun ƙasar tsohuwar hanya, sannan ana samun ƙurar doki, sannan ana samun gurin da jaki ya birgima. To sai mutum ya ɗan zuba kaɗan a cikin wannan ruwan rubutun. Idan ya zuba shi a cikin wannan ruwan rubutun, sai ya zo sai ya sa leda a hannun shi, amma kar ya bari rubutun ya taɓa shi, domin in ka haɗa wannan sai a je in ka haɗa shi, duk wanda ya zo ya zauna a gurin nan, wallahi duk ranar da suka zauna sai an yi rigima. Sannan wanda ya nace yana zama a gurin, wallahi nan take iska za su shiga jikin shi. Haka kuma gurin da ake so za a gina coci ko za a yi wani abu da ba a so cinikin ya tabbata, shi ma insha Allah idan aka yi mishi wannan gurin, kai ko ba gini ne aka watsa wa abin, an haɗa waɗannan abubuwan, wallahi ginin nan nan take komai ƙarfin ginin sai an ga yana zubewa, da kanshi zai dinga zuba. Haka gurin da ake so a kori jama'a su bar gurin, to insha Allah nan ma take mutanen gurin nan insha Allah za su bar gurin. Kowane irin mutum ne ake so a kora, ko da akan matsayi ne ko kujera ko wata sarauta, to insha Allah Allah zai kaɗa shi ya bar kan wannan sarautar. Shi ma wannan sirri mun bayar da shi fi sabilillah domin ƴan uwa da suke magana akan mutane an zo an tare musu hanyar da suke cin abinci, duk wanda zai shiga zuwa gurin su za a dinga nuna wani ne gashi can gurin malam zai shiga. Insha Allah saboda irin wannan damar muka ba da wannan sirrin, amma ba mu ba da shi don a kore budurwa saurayinta ko ɗan kasuwa a kore mishi kasuwancin shi bigai da haƙƙin ba tare da wani haƙƙi ba.